Me ke labari TV. Me ke labari TV. Me ke labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Janar Abdurrahman Tchiani ya ba wa Prime Minister Ali Mohamed Lamine Zeine cikakken iko kan harkokin mulki. Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ba wa Prime Minister Ali Mohamed Lamine Zeine cikakken iko na gudanar da harkokin gwamnati bisa ga sabon tsarin mulki da aka fitar a ranar 28 ga watan Oktoban shekara ta 2025. Wannan mataki na nufin cewa Prime Minister, wanda kuma ke riƙe da muƙamin ministan tattalin arziki da kuɗi, zai kasance jigo a tafiyar da mulki da tsare-tsaren ci gaban ƙasa. Sabon tsarin ya baiwa Prime Minister damar ya lura da dukkan ma'aikatu da ministoci, tare da samun ikon daidaita ayyukansu domin inganta haɗin kai da ingantaccen aiki a cikin gwamnati. Haka kuma an bayyana cewa Prime Minister Zeine zai kasance tushen haɗin kai kai tsaye tsakanin gwamnatin gudanarwa da shugaban ƙasa, inda zai riƙa jagorantar tsare-tsaren ci gaban tattalin arziki da aiwatar da manyan manufofi na gwamnatin mulkin soja. Masana harkokin siyasa sun bayyana cewa wannan sabon tsarin mulki yana nuni da ƙarfafa tsarin mulki mai mai da hankali kan aiki da sakamako, tare da bawa Prime Minister cikakken iko da alhakin tafiyar da gwamnatin cikin tsari. Wannan mataki na daga cikin sauye-sauyen da gwamnatin Janar Tchiani ke yi domin ƙarfafa shugabanci, tsaftace harkokin mulki da kuma tabbatar da ɗorewar ci gaba da inganta jin daɗin al'umma a ƙarƙashin mulkin soja.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.